Sanata Uba Sani ya zaɓi Kirista Kwamar Jerry Adams a matsayin abokin takararsa domin zaɓen gwamnan jihar Kaduna na shekarar 2027. Sanarwar ta zo ne yayin da ake shirin kammala miƙa sunayen 'yan takara da mataimakansu ga hukumar zaɓen Najeriya INEC. Lamarin da ya sanya mutane da dama ke son sanin ko wane ne Jerry Adams da kuma irin gogewar da yake da ita. Bayanai sun ce Kwamar Jerry Adams gogaggen jami'in gwamnati ne wanda ya fice a fannin gudanar da haraji, shugabanci da tsara manufofin gwamnati. A halin yanzu shine shugaban hukumar tara harajin cikin gida ta jihar Kaduna, inda yake jagorantar ƙoƙarin ƙara haɓaka kuɗaɗen shiga na cikin gida domin tallafawa ayyukan ci gaban jihar. Kafin ya zama shugaban hukumar tara harajin jihar Kaduna, Jerry Adams ya taɓa riƙe muƙamin daraktan harkokin kamfanoni na hukumar tun daga shekarar 2020. Daga bisani aka naɗa shi muƙaddashin shugaban hukumar a shekara ta 2023. Kafin nan, Gwamna Uba Sani ya tabbatar da naɗin nasa a matsayin cikakken shugaban hukumar a watan Nuwamban shekarar 2023. Ya kwashe sama da shekaru 30 yana aiki a ɓangarori daban-daban na gwamnati da masu zaman kansu. Ya fara aikin gwamnati ne a shekara ta 1995 a cibiyar binciken cutar trypanosomiasis ta Najeriya, sannan ya yi aiki a kamfanin Nigerian Bottling Company kafin ya dawo aikin gwamnati. A ɓangaren ilimi kuwa, Jerry Adams ya kammala digirin farko a fannin sociology, sannan ya samu digirin MBA a Business Administration. Haka kuma ya mallaki takardun digiri na gaba a fannonin accounting da management, kuma yana ci gaba da karatun digirin digirgir wato PhD a fannin Public Governance and Leadership. Baya ga karatunsa, Jerry Adams ya kasance mamba kuma fellow a ƙungiyoyi da dama na ƙwararru, daga ciki akwai Chartered Institute of Taxation of Nigeria, Nigerian Institute of Management, Chartered Institute of Economics da kuma Association of National Accountants of Nigeria, abin da ke nuna irin ƙwarewar da ya samu a ɓangaren gudanarwa da tattalin arziki. Ayyukan jin ƙai da ci gaban al'umma ma suna daga cikin abubuwan da suka ƙara fito da shi. Kwamar Jerry Adams ya jagoranci rabon tallafi ga ɗaruruwan zawarawa, matasa da marasa galihu, tare da raba kayan abinci da sauran kayan tallafi a lokutan azumi da sauran bukukuwa. Haka kuma yana da sarautar gargajiya ta Jagaban Moro'a Chief Don a ƙaramar hukumar Ƙaura da ke kudancin Kaduna. Masu sa ido kan siyasar jihar Kaduna na ganin cewa zaɓen Jerry Adams a matsayin mataimakin gwamna na da nasaba da ƙoƙarin jam'iyyar APC na samar da daidaito tsakanin addinai a yankunan jihar Kaduna. Adams Kirista ne daga kudancin Kaduna, abin da ya bambanta da tikitin musulmi da musulmi da aka yi amfani da shi a zaɓen 2019 da kuma 2023. Dama dai karo biyu ne kacal aka yi Muslim Muslim ticket a jihar Kaduna tun bayan dawowar dimokuraɗiyya a shekara ta 1999, wato wa'adin ƙarshe na mulkin Malam Nasiru El Rufa'i a 2019 da kuma wa'adin farko na gwamna Uba Sani a 2023 da Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe ta kasance mataimakiyarsu. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.